Barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmuwar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Litinin 16 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko ina dacewar matakin ECOWAS na ɗagewa ƙasashen Nijar takunkumi. Wannan shine batun da za mu duba, ko ina dacewar matakin ECOWAS na ɗagewa ƙasashen Nijar takunkumi. Wannan shine batun kuma kamar yadda kuke kallon da saurare kai tsaye daga ɗakin gabatar da shirye-shiryen, tare muke da baƙi biyu wanda za mu tattauna shirin tare da su. Akwai Ustaz Ibrahim Duguri, shugaban majalisar malamai na nan babban birnin tarayya Abuja, kuma sarkin malaman Bauchi Najeriya, haka zalika ɗaya daga cikin tawaga ta musamman ta malaman addinin Islama waɗanda suka riƙa zirga-zirga tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma shugabannin ECOWAS, wato shugaba Bola Tinubu na Najeriya, da kuma Ustaz Ibrahim Idris, ɗan kasuwa mai kuma sharhi kan harkokin da suka shafi cigaban al'umma. Malamai, muna muku barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To madalla, batun kamar da muka ambata, ko ina dacewar matakin ECOWAS na ɗagewa a ƙasashen Nijar takunkumi, batun kenan za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashi shirin na cewa ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ɗage tarin takunkumi da ta ƙaƙabawa ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Gini. Ƙungiyar ta ɗauki matakin ne a wani taro da shugabannin ƙungiyar suka gudanar a nan Abuja. Ƙungiyar ta ce a yanzu za ta iya gayyatar ƙasashen huɗu zuwa tarurrukanta da suka shafi tsaro da kuma tattalin arzikin ci gaban ƙasashen na ECOWAS. Takunkuman dai sun haɗa da hana zirga-zirga tsakanin ƙasashen da na kasuwanci da kuma batutuwan da suka shafi tattalin arziki. A kuma ƙungiyar ta jaddada kiranta na sakin hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum, wanda sojojin ƙasar suka hamɓarar da gwamnatinsa a shekarar ta gabata. ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasashen takunkumi ne biyu bayan kifar da gwamnati da sojoji suka yi a waɗannan ƙasashe. Daga cikin takunkumin da ƙungiyar ta ƙaƙaba wa ƙasashen sun haɗa da rufe iyakokin ƙasashen da na ƙungiyar ta ECOWAS da kuma yanke wutar lantarki tsakanin Najeriya da kuma sauran takunkumi da ECOWAS ta ƙaƙaba wa waɗannan ƙasashe. Ko da makonnin baya da suka gabata, ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar sun bayyana ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS saboda abin da suka kira takunkumi na babu gaira babu dalili da ECOWAS ke ci gaba da ɗauka a kansu. Ƙungiyar ECOWAS ce ta bayyana dalilai da suka haɗa da tattalin arziki da jin ƙai da karatowar watan Ramadan a matsayin dalilai da suka sa suka ɗauki wani mataki na janyewa waɗannan ƙasashe huɗu takunkumin da aka ƙaƙaba musu. To wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko ina dacewar matakin ECOWAS na ɗage wa ƙasashen Nijar takunkumi. Wannan shine batun kuma kai tsaye zan je ga Ustaz Ibrahim Duguri, wakilin malaman Bauchi kuma ɗaya daga cikin mambobin tawaga ta musamman ta malaman addinin Musulunci a Najeriya, waɗanda aka tsara za su riƙa zirga-zirga tsakanin sojojin da suka kifar da gwamnati a jamhuriyar Nijar zuwa ga shugaban ECOWAS kuma shugaban Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Ustaz Ibrahim Duguri, da yake kana ɗaya daga cikin mambobin da aka tsara za su riƙa zirga-zirgar da a baya aka ga malamai na yi tsakanin sojojin da suka kifar da mulki na farar hula a jamhuriyar Nijar da kuma shugaban ECOWAS kuma shugaban Najeriya. A wancan lokacin batun da aka fi mai da hankali a kai shine daƙile duk wani yunƙuri ko shiri na kai sojoji jamhuriyar Nijar da nufin hamɓarar sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad. Da yake yanzu kusan za a iya cewa abin da ya faru ya faru, ƙungiyar ECOWAS ta sanar da cewa ta ɗage jerin takunkumin karya tattalin arziki da aka ƙaƙaba wa Nijar da sauran ƙasashe huɗu da aka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya a waɗannan ƙasashen. Ya kuka ji da wannan sanarwa da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka akan waɗannan ƙasashe?
To bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraron mu da kallon mu kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alal hakika muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske da kuma nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki Da wannan sanarwa da muka ji a ƙungiyar ECOWAS wato CEDEAO ta bayyana cewa ta ɗauke ko ta ɗage wasu takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasar Nijar dangane da abubuwan da suka faru bayan juyin mulki da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum na ƙasar Nijar ɗin. Kuma alhamdulillahi lallai ba a makara ba, kuma duk lokacin da aka samu wata dama wadda za a samo wa mutane sassauci dangane da abin da suke fuskanta na matsalar rayuwa, to a lokacin ba a cewa an yi latti, ya dace. Amma dai mu mun so a ce an yi abin tun kafin yanzu, domin waɗanda suka riga suka galabaita saboda rashin abinci wadda yawanci suka dogara da shi ne wadda ake shigo musu da shi, wasu kuma marasa lafiya ne akwai buƙatar shigo musu da magunguna, amma saboda wannan takunkumin da aka aza musu ya ainihin azabtar da su, wasu ma sun rasa rayukansu. To sai mu ce Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu, kuma waɗanda suke cikin matsaloli Allah ka yaye mana baki ɗaya. To babu shakka wato ina kuma ƙara taya mutanen jamhuriyar Nijar murna dangane da jajircewar da suka yi, kuma suka doge suka ga cewa lallai duk tsanani da ainihin musiba in ta taso, wato kar mutum ya mance da matsayinsa na ɗan ƙasa kuma ƙasa mai cikakken 'yanci. A shugabannin juyin mulki a ƙarƙashin General Abdulrahman Tchiani na ƙasar Nijar su ma sun doge sun gwada cewa su jajirtattu ne, kuma 'yan ƙasa da tun ba a goyon bayansu ba a fahimce su ba, har aka zo ga an fahimce su kuma suka samu magoya baya fiye da waɗanda ba sa son wannan tsari da suke kai. Amma abin da ya shafi juyin mulki ba abu ne wanda ake buƙata ba gaskiya a kowace ƙasa, domin yakan mai da ƙasa baya. Amma abin da ya riga ya faru na ƙaddara, to in ya faru ɗin sai a ɗau matakin da za a magance shi. Kuma hanyar magancewa ɗin duk wata hanya da za a bi, ko ta bindiga ce ko ta makami ne, ko wani irin hanya ne, in dai ba zaunawa aka yi akan teburin shawara aka warware matsala ba, to matsalar ba ta warwaruwa. Kakan iske a ƙasashe daban-daban an yi yaƙe-yaƙe daban-daban, kuma kai ka ce ma yaƙin ba zai ƙare ba, amma ƙarshe ba a kawo maslaha ko samun sauƙin abin da aka fuskanta a filin daga ba ko da bakin makami ba, sai da aka zo aka zauna akan teburi aka yi shawara sannan aka samu sauƙi. To haka ma yanzu abin da ita ECOWAS ta yi, to sai mu ce watakila kamar da ta faɗa ta yi ne saboda dalilai na jin kai ko kuma dalilan watan azumin Ramadana da ke tafe, wanda mafiya yawa mazauna jamhuriyar Nijar musulmi ne. Sannan kuma duk da haka ɗin sai mu ƙara da cewa ita ma ta ga abin da ta gani ko ta hango abin da ta hango.
Ita ECOWAS ɗin
Ita ECOWAS ɗin ita kanta. Domin wani abun yunkurin da mutane mahukuntan ƙasar Nijar suka yi wato ya taimaka har aka ɗauke musu wannan takunkumin. Na farko dai tukunna, ka san a ƙa'ida ta ainihin shugabanci, to yawanci shugaba in yi hukunci baya komawa da baya. Amma idan shi wadda yake ganin shi an zaluntarsa aka yi, ya jajirce akan abin da aka yi masa na rashin kyautatawa, to shi ma na da damar da zai iya yin wani abu. Kamar yadda misali, disar da kake da makwabci ko kake da wani ɗan ƙarami kake ganin ƙarami ne a ƙarƙashin ka, Bahaushe ya ce a tsinken da mutum ya raina shi ke tsole mar ido. Ɗan haƙin da ka raina shi ke tsole ma ido. Na ji wannan Abdulrahman Tchiani shugaban Nijar na yanzu shi ma ya yi amfani da wannan kalma cewa ɗan haƙin da ka raina shi ke cire, shi ke tsokale ma ijiya. Kai ba ma ya tsokale ba har ya cire ma ijiyar.
Subhanallah.
To kaga duk yadda aka ɗauki Nijar kamar cewa za a iya hukunta ta, a takura ta, a yi mata wani abu, wallahi tana da rawar da za ta taka Afirka ma ta girgiza baki ɗaya.
Zan sake zuwa gare ka Ustaz don jin ko malamai za su ci gaba da haɗa kansu idan aka samu ire-iren waɗannan matsaloli su taka rawar da suka taka har a samu ci gaban da ake da buƙata. Ambassador Salwa Idris, da yake kaji Ustaz Ibrahim magana da yake yana ɗaya daga cikin tawaga ta malamai a Najeriya waɗanda suka riƙa zirga-zirga tsakanin jamhuriyar Nijar zuwa ga shi shugaban ECOWAS don a ga an samu maslaha. Na ji daga cikin dalilai da ƙungiyar ECOWAS ta bayar na ɗage wa Nijar da sauran ƙasashe huɗu takunkumi akwai batun gabatowar azumin watan Ramadan. Ko baya ga Ramadan yanzu haka an ba da labari Kiristoci suna wani azumi na Lent da ake kira a Turance, sai kuma batu na tsaro, domin ECOWAS ta ce ɗage takunkumi da aka yi wasu Nijar zai taimaka wurin samun ci gaban tsaro a ƙasashen yammacin Afirka. Ya ka kalli waɗannan dalilai da ita ECOWAS ta bayar?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Idan ka duba dangane da wannan wato bayani ne mai faɗi.
Sai dai za mu ɗan tsakuro ko mu ɗan taƙaita saboda yanayin lokaci. Wato shi wannan bayani ba za ka iya cewa komai ba sai ka koma tarihi. Domin mu abin da muke gani ma, wato tun farko waɗanda suka ba ita gwamnatin Najeriya ko ECOWAS irin wannan shawara, ko in ce gurguwar shawara, wato ko dai ba su san tarihi ba ko kuma wato suna da wata manufa. A dalili ko shine idan mutum ya duba tarihi da can ƙasashen nan guda biyu, musamman Najeriya da Nijar, a haɗe suke. Wato zuwan Turawa ne aka zo wurin fidda iyaka da sauransu aka mai da su su ne 'yan Nijar, mu kuma mu ne 'yan Najeriya. Amma in ka duba tun fil azal a haɗe ake, al'adar mu ɗaya, addinin mu ɗaya, duk wasu abubuwa, musamman arewacin Najeriya. To da aka zo maimakon a duba ma irin yadda tarihi, in aka duba tarihi sa wani lokaci idan mutum ya rasa tarihi a rayuwar shi, to kusan wasu suna ganin ma ya rasa sama da rashin wato rabin rayuwa. Domin me? Domin in ka duba ko hatta rigingimun addini ɗin da ake fama da su da sauransu, duk rashin sanin tarihi. Amma in ka ba ƴaƴanka tarihi, ka ba al'ummarka tarihi, za ka samu cewa ko da wata baƙuwar aƙida wato mummuna ta shigo ciki,
Za a ba labarin an taɓa irin ta a baya.
Yawwa, dama to za ka riga ka ba su labari, ka ba su tarihi, sun sani. Da sun gani sai da su ce, a dama wannan kaga abin da ake faɗa kenan. To idan ka duba za ka ga cewa Nijar wato bata bar Najeriya ba, kuma bata manta da Najeriya ba. A wancan a baya kenan, lokacin da ba zan mance ba, lokacin Yakubu Gowon, wannan sanannen tarihi ne, lokacin Yakubu Gowon ai kaga lokacin aka yi wannan yaƙin basasa da sauransu. Najeriya ta ruga Nijar, duk Afirka nan aka rasa wace ce za ta karɓi Najeriya sai Nijar. Ta ruga Nijar, ta tafi ta nemi taimakon Nijar, kuma Nijar ɗin ta buɗe zuciyarta tsakani da Allah, ta buɗe rumbun makamanta a lokacin, ta ce a ɗebi duk abin da ake da buƙata na kare kai wanda Najeriya za ta yi amfani da shi don kare kanta. To ina ganin ko da wannan tarihin kaɗai muka ɗauka, ai ina ganin Nijar ba ta cancanci a yi mata abin da aka yi mata ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Idan muka koma kuma babin wato ainihin su ƙasashen da suka yi wannan juyin mulki ɗin, kamar yadda shi Malam Ibrahim yake magana, wato ba a farin ciki da juyin mulki, tabbas babu ƙasar da za ta yi farin ciki da shi. Saboda me? Saboda kullum in aka ce an samu wani ci gaba, to bai kamata kuma a samu wato a kawo wani abin da zai kawo ci baya ba. To amma wasu dalilai sukan wato sabbaba dole ko da kana da burin a ci gaba ɗin, to wani lokaci an ce ba a gyara sai an yi ɓarna. Ina ganin shi ne abin da ya faru ta ɓangaren Nijar, wanda muna yi kyakkyawan zato ga ainihin wato su wanda suka zo cikin mulki ɗin, cewa kuma muna kuma musu fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya tallafa mana da mu da su baki ɗaya. Sannan idan muka duba za ka ga cewa wato dangane da wato bayanin da muka yi a baya, ko zai kamata ma in fara da shi, wato akwai abubuwan da wato ita Najeriya wato ya kamata ta fuskanta dangane da wannan cire takunkumi ɗin. Domin muna da cikakken labari ana maganar cewa ai an yi ne saboda watan azumi. Eh, falillahi alhamdu, wannan abu ne mai kyau. Amma gaskiya gaskiya wannan abu ya ɗore. Shi ne abin da zai kawo zaman lafiya cikakke, kuma shi ne abin da zai kawo wato ainihin mu kanmu nan Najeriya ɗin mu samu cikakken zaman lafiya. Domin me? Domin kamar yadda labari ko kuma tarihi ya gabata cewa dukkan kusan makaman da ake amfani da su wurin ta'addanci a Najeriya kusan ta Nijar ake shigowa da su. To yau sai aka ce mun zo mun ɓata alaƙar mu da Nijar. To kaga abin da zai faru me kenan? Kaga sai dai abu ya ci gaba. Ma'ana sai dai a ce sai abin da ya ci gaba ba a ci ya ci baya ba. Amma idan aka samu kyakkyawar alaƙa, to insha Allahu za a ci gaba da daƙile irin waɗannan abubuwa na ta'addanci ɗin. Kamar yadda muke da labari a baya cewa lallai ƙasar Nijar tana ba da wato gagarumin gudunmawa wurin ainihin daƙile ta'addanci. Domin me? Domin duk ƙasa jihohin da ke ko kuma garuruwan da ke bakin boda, musamman ta wurin Sokoto, Katsina, wato za ka samu cewa duk sojojin Nijar sun ba da lambobin wayoyinsu ma, wato cewa da an ji wani abu wato a kira su, su za su zo su ba da gudunmawa a wancan lokaci
kenan. To madalla, zan sake zuwa gare ka Ustaz Ibrahim Duguri, ka ji maganganun da ambassador yake, sai dai wani abu da na ga ya ɗauki hankalin mutane tun a lokacin da aka ce an ƙaƙaba wa Nijar takunkumi na rufe iyakoki da karya tattalin arziki da sauran takunkumi da aka ƙaƙaba mata, har da ma janye ko katse wutar lantarki tsakanin Najeriya da Nijar. Shi ne mafi akasari mutane sai su ga kamar Najeriya ce take ƙaƙaba wa Nijar waɗannan takunkumi. Duk da yake abin ya zo ne a daidai lokacin da shugaban Najeriya yake jagorantar ita ƙungiyar ECOWAS. Kana ganin ta yaya Najeriya ta wanke kanta a idanun 'yan Nijar, tunda har yanzu raɗaɗin da wannan takunkumi ya haifar na karaya tattalin arziki da tsadar rayuwa har yanzu fa akwai shi a jikin 'yan Nijar?
har da ma wasu garuruwa da ke iyakokin Najeriya. Ta yaya Najeriya ta wanke kanta bayan wannan takunkumi da aka ƙaƙaba wa Nijar?
To, na farko dai, kamar yadda muka sani, alaƙar Najeriya da Nijar, kamar yadda ɗan uwa ya faɗi, ba ta yau ba ce. Kuma wannan alaƙar tana nan har gobe. Kafin in ba da wannan amsa, ina so masu sauraron mu da kallon mu su fahimci cewa dukkan ƙasashen da suka yi maƙwabtaka da Najeriya, babu wacce take da alaƙa ta kusa wanda in ka shiga Nijar kai ka ce a gida kake, kamar da ɗan Nijar in ya shigo Najeriya zai ce a gida yake. In ka ɗauki ƙasar Chadi ko ƙasar Kamaru misali, ko ƙasar Benin, duk yawancin waɗannan ƙasashe, wato tsauraran alaƙar mu da su, duk da garuruwanmu da kuma zumuncinmu da ke tare da su, to bai kai yadda Nijar take da Najeriya ba. Ko da a faɗin ƙasa ko faɗin kan iyaka, in ka dubi jihar Kebbi, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Kano, jihar Jigawa, jihar Yobe da jihar Borno, duk waɗannan fa sun iyaka da Nijar. Sannan kuma kowanne daga cikinsu akwai zumunci bayan na auratayya, na ƴan uwantaka, na jini ma duk an haɗa gaba ɗaya. To sai aka waye gari waɗanda su da mu suke alfahari, kuma sai aka ce waɗannan matsi na tattalin arziki ko takunkumi daga gare mu ya fito. To kaga na farko dai abin da zai sanyaya musu zukatansu shine, kamar yadda na faɗi, akwai zumunci, akwai alaƙa ta addini tsakaninmu da su. To sun san mu kuma muna riƙon su ne riƙo na ƴan uwantaka, ba ta mugunta ba. Da haka wannan abun ba za su riƙe shi a cikin zuciyarsu har ya zamana wato alaƙar mu ta samu matsala tsakaninmu da su ba. Abu na gaba shine wato akwai zarge-zarge da yawa waɗanda su kansu 'yan Nijar ɗin da mahukuntan Nijar ɗin suke yi cewa ai ana nufin na wato ba ana amfani da Najeriya ne domin a uzura musu ganin suna da kyakkyawar alaƙa da Najeriya don a samu rashin fahimta tsakaninsu da 'yan uwansu na Najeriya. To kaga in wannan zargi ya tabbata, to kaga mu kuma ya kamata mu ƙara gane 'yan uwantakan nan, wallahi ba wanda ya isa ya raba mu tsakaninmu da su. Na farko dai tukunna, yau in ka ce su suna Faransanci, mu muna Ingilishi. To da baturen Ingila da ya zo Najeriya yau Najeriya mulkin mallaka, da baturen Faransa da ya zo Nijar ya mata mulkin mallaka, dukkanmu gaba ɗaya da mu da su, suwa suka fi alaƙa da kusanci tsakaninmu? Kaga sun tafi sun bar mu, amma alaƙar mu ta al'ada, ta Hausar mu, yana nufin yarurrukan mu da addinin mu da sauran mu'amalolin mu, duk suna nan tare. Sannan kuma abin da zai ƙara baka mamaki shine wato maganganu masu ƙarfi suna tabbatar cewa asalin ko asalin abin da ake nufi a uzurama ba fa Nijar ake nufi a uzura mata ba. Uzurawar har ta shafi 'yan arewacin Najeriya. Yanzu misali, wanda ke Jibiya, wanda ke Ilela, wanda ke Kamba, wanda ke Mai Gatari misali, ko wanda ke abin nan Maino da sai sauran garuruwan da suke kan iyaka. To ya za ka ce wanda ke tsallakowa akan raƙuminsa ko akan dokinsa ko akan jakinsa ya zo kasuwa, ya zo Najeriya ya ci kasuwa, ya sayi kanwa ko ya kawo kanwa ko wasu abubuwa ya kai Nijar ko ya dawo da shi Najeriya? In aka ce takunkumi wanda shi bai san ma mai amfanin ECOWAS din ba, ba ta ciyar da shi, ba ta shayar da shi, bai san ma mai amfanin ta ba, sai aka ce an hana shi alaƙar shi da ya saba tun iyaye da kakanni, har turawan da suka zo ba su hana shi wannan alaƙar ba, sai yau aka ce ga 'yan uwansa ne baƙaƙe su suka katse masa wannan jin daɗi. To kaga babu shakka zai gane cewa da shi da ke tsallake Nijar da wanda yake makwabcinsa da ke tsallaken Najeriya za su gane cewa wata gaba ce ake so a kulla tsakaninsu, wadda kuma Allah ya riga ya fahimtar da mutane ba za a haɗa mu haɗa faɗan ƙabilanci ko kuma zumuncin mu ya watse tsakaninmu da ɗan uwanmu na Nijar ba. Sai dai kawai halin da muke ciki dole ne, tunda yanayi ne na zamani, mu gane cewa kamar yadda ɗauko bayani daga baya, idan aka yi amfani da ainihin ECOWAS aka cutar ma Nijar, to ba Nijar aka cutarwa ba, cutarwar ta shafi arewacin Najeriya, kai hatta ƙasashen da ba na ECOWAS ba. Ai misali, Kamaru ba ECOWAS take ba, Chadi ba ECOWAS take ba. To abinda ya ainihin kawo matsala wa ɗan arewacin Najeriya wanda yake jihar Borno ko yake jihar Adamawa ko yake jihar Katsina ko jihar Kano ko Jigawa ko Kebbi da Sokoto misali, to alaƙar kuma da ke tsakanin shi da waɗanda suke ƙasashe wanda suke makwabtaka da Najeriya, kamar na misali da Chad da Kamaru waɗanda ba ECOWAS suke ba, to kaga wannan musibar su ma tana iya shafan su. Sannan kuma kamar da ɗan uwa ambassador ya magana, yau idan misali juyin mulki ne wanda ba ma fata, Allah ya tsare ya zaunar da ƙasashen mu duka lafiya, ba ma fatan juyin mulki a kowace ƙasa. In aka ce dan wannan ne yasa Aka sanya wa Nijar takunkumi. To ai in muka duba ƙasar Burkina Faso juyin mulki aka yi, ƙasar Mali juyin mulki aka yi, ƙasar Gini inda Doumbouya yake mulki nan ma juyin mulki aka yi. Kai bayan na Nijar ɗin ai Gabon an yi juyin mulki wa Ali Bongo. To amma duk da dai su Gabon ba ECOWAS suke ba, to amma me yasa ba ma jin nasu ɗin da na sauran ƙasashe sai Nijar, Nijar, Nijar?
To ko saboda Nijar tana kusa da Najeriya ne?
To ai abin da zai ƙara tabbatar da hasashe da zargin da ake cewa ba Nijar ce manufar ba, arewacin Najeriya ake nufi a cutar da mu. Kaga wannan hankali zai iya ba mutum cewa lallai akwai wata manufa a ƙasa ko da bata bayyana ba.
To Allah gafarta malam, zan sake dawowa gare ka bayan mun shakata. Ambassador, kafin mu shakata, a baya bayan nan kafin wannan mataki da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na janye wa ƙasashen Nijar takunkumin da aka ƙaƙaba musu na hana shige da fice tsakanin ƙasashen da kuma hana kasuwanci da katse wutar lantarki tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar ɗin a matsayin wani mataki na matsin lamba na mai da demokuraɗiyya wa waɗannan ƙasashe da sojoji suka juyin mulki. Ai an ji ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso a baya sun fitar da sanarwar cewa su yanzu sun ma haƙura da zama mambobin ƙungiyar ECOWAS. Na ji daga cikin sanarwar da suka bayar sun ce sun lura shugabannin ƙungiyar ECOWAS na rawa ne da bazar ƙasashen yammacin duniya. Sun gano cewa ƙasashen Turai da Amurka su suke ingizo shugabannin ECOWAS ana ƙaƙaba musu takunkumi na babu gaira babu dalili, saboda haka inda ECOWAS ce sun haƙura a kai wani wuri a sai da ita. Wannan zargi da ake wa shugabannin ECOWAS, wanda ba ma ECOWAS ba, kusan batu ne da ake zargin shugabannin ƙasashen Afirka suna rawa ne da bazar shugabannin ƙasashen yammacin duniya. Anya kana ganin ƙasashen Afirka lokaci bai ba da za su sauya tunani su daina biye wa wasu ƙasashe wanda kila ba lallai su kai su ga mafita ba?
To alhamdulillah, wato Man Sadiq, shi ita wannan magana magana ce mai muhimmanci, kuma tsakani da Allah wato biri ya yi kama da mutum. Sai dai abin da mutane suka mance shine a kullum, musamman mu ƙasashe na Afirka wanda suke tasowa yanzu, ba za mu taɓa yi ba sai da irin waɗannan wato ƙasashen duniya ɗin. Saboda abin ne a duniyance yanzu an riga an maida abin ne kamar mulkin mallaka. Ko da ka fahimci abin ko baka fahimce shi ba. Mulkin mallaka nan ko dai directly ko inda, ma'ana ko dai kai tsaye ko kuma ta ƙarƙashin ƙasa. To idan ka duba za ka ga cewa wato idan baka da ubangida, to sai ka ga wasu abubuwan suna ɗan birkice maka, kuma da gangan wata ƙasar za ta zo ta birkita maka ƙasa, kamar yadda mu ma kanmu nan Najeriya ai ana zargin wasu ƙasashe wanda ba sai na ambaci sunansu ba, cewa suna da hannu dumu-dumu a cikin wannan tashin tashina ko rashin ta wato zaman lafiya da muke fama da shi a nan Najeriya. Sannan idan ka duba za ka ga cewa babu mamaki hakan mutane suna kallon cewa yana da alaƙa da maganar da shi Janar Yakubu Gowon ya yi kwanakin baya, wato kamar satin da ya wuce, cewa lallai yana gayyatar waɗannan ƙasashen, musamman duk ƙasashen da suka yi wato suka yi juyin mulki na soja ɗin nan, to yana gayyatar su a zo a yi mitin da su akan abin da ya shafi ECOWAS. Kuma an mutane ma suna ganin lallai wannan magana ta yi tasiri, domin ita ta haifar da wannan maganar da wato ta fito daga fadar shugaban ƙasa na cewa lallai an ɗage wannan takunkumi, wanda ke na san mutane da yawa ba su san wannan magana ba. Idan ka duba kuma za ka ga cewa wato wasu suna ganin su mu kanmu Najeriya wato rufe kan iyakan da aka yi yana ainihin wato kawo mana cikas mu kanmu ta fuskoki da dama, musamman 'yan kasuwanmu. Sai ka je Kano za ka tausaya ma 'yan kasuwan Kano, saboda sun san nawa ne motocin da ke tashi daga Kano su tafi Nijar, wasu ma su wuce har Nijar, Mali, Burkina Faso da sauransu.
Daga Najeriya.
Daga Najeriya kuma duk ake, kuma duk ciniki ake ma 'yan kasuwanmu.
Wanda an saba da shi shekaru masu dama da suka wuce.
Sama da shekara nawa, 40, 50 da suka wuce haka ake wannan kasuwanci. To yau sai aka ce an zo an daƙile. To kaga kenan mu kanmu muna cutuwa, amma da yake ita gwamnatin ba ta da wato wanda za su gaya mata gaskiya a kusa da ita, su gaya mata ainihin abin da yake faruwa. To ka san kusan mutane suna ganin cewa wato wannan ainihin abin 50-50 ne, wato tsakaninmu da Nijar, wato kashi 50-50 ne na wahalar da ake sha na wannan rufe kan iyakan da ake tsakanin 'yan kasuwanmu da 'yan kasuwansu. Kusan ana ganin cewa kashi wato rabi da rabi ne wato wahalar da ake sha ɗin, wanda ke kawo kuma inda in dai gwamnati ta jama'a ce, kaga in ya kasance haka ne, to me amfani ya misali?
Masu kalmar da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba ina dacewar matakin ECOWAS na ɗage wa ƙasashen Nijar takunkumi. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna jin mu tare da bakin namu Ustaz Ibrahim Duguri, ɗaya daga cikin mambobin tawaga ta musamman ta malaman addinin Islama waɗanda suka riƙa zirga-zirga tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma shugabannin ECOWAS Da kuma Pastor Salihu Idris mai shiri da nazari kan harkokin yau da kullum. Za mu shakata, idan mun dawo zan sake komawa ga Ustaz Ibrahim Duguri don jin ko har yanzu malamai suna nan akan tsarin su na samar da tawaga ta musamman da za ta riƙa ziyartar shugabanni don nuna musu halin da al'umma suke ciki, musamman tsadar rayuwa da ake ciki a Najeriya. Za mu shakata, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. To da barka mai dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a yau muna duba ko yana dacewar matakin ECOWAS na ɗagewa ƙasashen Nijar takunkumi. Wannan shine batun da muke duba. Zan kuma waiwayi Ustaz Ibrahim Duguri, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayoyin masu sauraron mu. Allah shiga bata malam, na ji 'yan Najeriya suna cewa ƙoƙarin da kuka yi ya yi tasiri ƙwarai da gaske, domin a karon fari bayan da abubuwa suka yi zafi tsakanin ECOWAS da jamhuriyar Nijar da aka kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad, batun da aka ji shugabannin ECOWAS na yi shine dakarun ƙungiyar ECOWAS su shirya kai yaƙi ko kai hari jamhuriyar Nijar don a tabbatar da an dawo demokuraɗiyya a wannan ƙasar. To amma malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba kamar yadda muka ambata, kuma kana ɗaya daga cikin tawagar da aka tsara za su riƙa kai komowa tsakanin Nijar ɗin zuwa wato shugabannin ECOWAS don a ga an samu maslaha, kuma a wannan kara kai na ko kai komo da kuka riƙa yayi tasiri wanda batun sojin aka jingine shi a gefe. Yanzu kuma gashi an samu nasara ma an ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba wa Nijar da ƙasashen da ke wato sojoji ke mulki. Wani batu da 'yan Najeriya suke shine, ban sani ba malam, ko akwai wannan tsarin har yanzu tsakanin ƙungiyoyin malaman addinin Islama a Najeriya na kai ziyara wa shugabanni tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ga gwamna da shugabannin ƙananan hukumomi a sanar da su ga halin da al'ummar Najeriya suke ciki. Dan Najeriya suna cewa yadda kuka yi ƙoƙari a baya bai kamata yanzu ma ku yi ƙasa a gwiwa ba, ku sake haɗa tawaga ta ƙungiyar malaman addinin musulunci a je a shaida ma shugaban ƙasa halin da al'ummar Najeriya ke ciki na matsalar tsaro, tsadar abinci da ake fuskanta, tunda a baya bayan nan an ji mai alfarma sarkin musulmi yana cewa yana gudun kada fa haƙurin 'yan Najeriya ya ƙure da su shugabannin al'umma suke ta ba mutane haƙuri, a dai haƙuri, a yi haƙuri, haske na nan tafi gaba. Ko akwai abin da zaka ce kan wannan batu?
To, da farko abin da zan ce dangane da abin da ya shafi jamhuriyar Nijar da kuma yunkurin da aka yi a baya na kai ziyara wa shugabanninsu da suka yi juyin mulki da kuma shugaban ƙasar Najeriya. To, babu shakka ƙungiyoyin addini sun taka rawa, musamman kuma sakamakon rawan muka gani a halin yanzu dangane da ɗagewa wannan ƙasa mai albarka ta Nijar wannan takunkumi da aka abin nan aka ba musu, wanda yake ba tare da haƙƙinsu ba. Domin in aka ce an ɗora wa ƙasa takunkumi, to shi fa shugaba ko kuma wanda yake da farcen tsutsa a ƙasan, wato shi zai iya yin komai na jin daɗin rayuwarsa. Amma talaka wanda shi bai je bai gani ba, ko ba shi ke mulkin ba balle ji daɗin mulkin, to ƙarshe musibar a kansa take karewa. Kuma duk waɗannan abubuwa kamar yadda ɗan uwa ya bayani, wato rabi da rabi ne. Idan 'yan Nijar an kakaba musu takunkumi suna shan wahala da yunwa da tsadar rayuwa, to arewacin Najeriya mu ma wannan abun ya shafe mu. Kai ka ce ma gara ma wanda yake Nijar din ya san takunkumi aka azama. Wanda ke arewacin Najeriya ko ma ke Najeriya a wasu wurare daban-daban, to duk famar da ake ciki kenan. Don haka har yanzu wannan yunkuri wato tana nan na sake ainihin wato ba wa shugabanninmu shawarwari a ƙungiyance, ina nufin cewa a dunkule ta bakin wato ainihin al'ummar musulmi ko kuma wanda ba musulmi ba, a matsayin shugabannin al'umma da kuma shugabannin addini. Sai dai abu guda shine su shugabanni wato su yadda cewa sha'ani na mulki, musamman halin da muka tsinci kanmu a halin yanzu, duk yadda kake da mulki na siyasa ko wani madafin iko a hannunka, to fa dole ne sai ka yi da shugabannin al'umma. Domin a cikin waɗanda suke ma'aikata ne, waɗanda suke an ɗauke su, an ba su ofis, an ba su wani mukami, to akwai suna da iyaka. Amma waɗanda suka fi kusa da al'umma a kullum su ne shugabannin al'umma, musamman shugabannin addini. In ka ɗauki na addinin musulunci misali, shugaban addinin musulunci ne zai kasance aƙalla sau 5 a kullum zai iya haɗuwa da mutanensa. Sannan kuma akwai saƙon da zai iya jefawa ta yi tasiri ga jama'arsa. Sannan akwai kuka ko matsalar da zai iya fuskanta ko ya ji ko ya gani daga cikin al'ummarsa, kuma ya ɗauka ya kai ga shugabannin da suke mulki. Don haka ina kira ga shugabanninmu na mulki cewa a kowane lokaci Su rinka barin ƙofar su a buɗe domin sauraron shawarwari da kuma ainihin wato fahimtar halin da al'ummar su suke ciki a kowane lokaci. Kuma su maluma iyayenmu da mu almajirai, ya zama na duk saƙon da za mu kai a matsayinmu na wakilan al'umma ga wanda Allah ya ba su shugabanci, to ya zama na za mu je ne don Allah, kuma za mu je ne a madadin waɗannan jama'a da muke wakilta. Kar mu je don neman ɗaukaka darajar mu ko sunan mu ko abin da za mu samu misali, amma mu yi dai don Allah. In muka yi don Allah ɗin nan, in ƙasar ta zauna lafiya, al'umma suka wadatu, to mu muka wadata. Amma in dai kawai don mun je ne mu samu abin da muka je nema ko a san mu, to ƙarshe musibar mu kuma kanmu za ta dawo. Saboda Allah ya sauke, saboda jama'ar su kansu ƙarshe gurin mu za su rinka dawowa. In ma kana da wani dole sai ka bayar. Amma in kai hanya kowa ya wadata fa, kai ma ka huta.
Tuma da masu saurari suna damar da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmuwarsu kan batun da muke dubawa. Hello, da muke magana? To ina ganin za ka sake laluɓar muryarka ta yi ƙasa, ba ma jin ka. Idan an samu dama za a sake laluɓar mu ko za a samu mu. Hello, da muke magana? Hello? Yawwa, barka da kasancewa tare da mu. Kana tare da mu? Muryarka ta yi ƙasa, ba ma jin ka. Hello? Muryarka ta yi ƙasa ƙwarai da gaske, da fatan za a sake laluɓar mu ko za a sami mu da mu je gudunmawar. Muryar ta yi ƙasa ƙwarai da gaske, ba ma jin me kake cewa. Hello, da muke magana? Hello? Hello, da muke magana? To, ina ganin kamar akwai tangarɗar hanyar sadarwa kenan ga alama muna muryar ta yi ƙasa, ban san ko malamai suna saurare tana jin shi ba.
To dai ba ta tasowa sosai.
Baya tasowa mai da fatan za a yi mana afuwa, da alama akwai tangarɗar hanyar sadarwa kenan. Za mu jarraba ɗaukar kira biyu zuwa uku ko wato hanyar sadarwa zai daidaita, in ba haka ba sai dai a yi mana afuwa saboda ba ma iya jin me ake cewa. Hello, da muke magana? Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu, da muke magana? To Muhammad Sani Sale, muryarka ta yi ƙasa ƙwarai da gaske. Ina ganin za ka yi mana afuwa Muhammad Sani Sale, muryarka ta yi ƙasa ƙwarai da gaske. Ina fatan dai masu sauraron za su yi mana afuwa, ga alama ba za mu iya ɗaukar kira ba saboda muryar ta yi ƙasa. In ya so daga bisani za a duba a ga me ya jawo wannan matsalar. Ambassador Salihu Idris, na sake zuwa gare ka game da wannan al'amari da ya shafi jamhuriyar Nijar da ƙasashen da aka yi wa juyin mulki da ya kai ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki wannan mataki. Akwai daga cikin dalilai da ƙungiyar ECOWAS ta bayar na ɗage takunkumin da aka yi wa waɗannan ƙasashe cewa ficewarsu ko jan su gefe a matsayin waɗanda ba mambobin ƙungiyar ba naƙasu ne ga harkar tsaron wannan yanki. Saboda haka dawo da su cikin ƙungiyar ECOWAS da kuma ɗage musu takunkumi zai taimaka wurin samun ci gaban ba wai iya ƙasashen su ba da ƙasashen ma yammacin Afirka. Wannan kuna zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da samun sabbin hare-hare a kusan kowane yankuna da jihohin yankin arewacin Najeriya. Idan aka samu aiki tare da waɗannan ƙasashe waɗanda a da suka fice, yanzu kuma aka ɗauki mataki na rage musu takunkumi don a lallashe su a dawo a ci gaba da tafiya komai ya koma kamar yadda yake a da. Wane ci gaba kake hange za a samu a harkar tsaro musamman a Najeriya?
To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa a baya, dama ai mun yi magana cewa wato kafin wannan takunkumi da aka sa wa ita ƙasar Nijar, a baya muna da cikakken labari cewa lallai ita ƙasar Nijar, ko in ce sojojin Nijar, lallai suna ba da gudunmawa mai tsoka wurin tsaron iyaka. Bayan tsaron iyakan nan kuma suna ba da gudunmawa mai tsoka wurin idan 'yan ta'adda sun yi yunƙuri za su farma wato wasu ƙauyuka wanda suke kusa da kan iyaka ɗin. Domin ina ganin akwai wasu kilomitoci ma da har suka yi da aka yi maganar cewa sukan bi su har sama da kilomita 20 da wani abu, sannan wato in sun bar wannan abun nan sannan suke ƙyale su. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Sannan idan ka duba farkon abin da ya fara wato sa abin da ya yi ƙamari shine tun lokacin da aka samu matsala na wato ƙasar Gaddafi a lokacin Libya. In ka duba wato matsalar da aka samu ta Libya ɗin nan ta taimaka ƙwarai da gaske wurin kawo tashin tashina a wato nan wato yawanci daga cikin ƙasashen Afirka ɗin, irin su Gabon, irin su Mali da sauransu dai.
Tunda mu nan Najeriya ba mu kaɗai ba ne ke fama da, hatta ita Nijar ɗin ma kanta tana fama da irin wannan matsalar 'yan ta'adda ɗin da sauransu. To amma wato haɗa kan gaskiya tsakani da Allah zai ba da mafita ƙwarai da gaske, zai ba da wato za a samu sauƙi ƙwarai da gaske na wato dangane da abin da ya shafi ta'addanci ɗin. Saboda me? Saboda idan aka ce sun dawo cikin mu an haɗa kai, to kenan kowa yana ma kowa aiki ne. Amma yanzu a yadda ake a haka, su za su yi ma kansu aiki, kuma in suka ga abin da zai iya cutar da nan ɗin za su iya kau da kansu misali.
Ƙwarai da gaske.
Musamman kan iyaka. Kan iyaka, aka ce ma kan iyaka, wannan ni tun ba tun yanzu ba muna da cikakken labarin cewa ta kan iyaka musamman ta Nijar ɗin, ta nan dai ake samu ake satan hanya, masu zuwa a raƙuma, akwai masu shigo da makaman ta raƙuma, akwai masu shigowa ta motoci, ta waye ma duk ga su nan. To amma su ma'aikatan Nijar ɗin mafi yawa sukan sa ido, tunda su suna da masaniya, tunda duk inda ma'aikaci yake an bashi training ya san irin waɗannan abubuwa ɗin. To za ka ga kai tsaye za ka ga yana ainihin bincike akan irin kuma ya kama.
To madalla.
To amma aka ce babu irin wannan alaƙa ɗin ko kuma alaƙa ta ɗan tsami, to kaga dole za a samu wato matsala, Allah ya kiyaye.
To madalla.
Sannan abu na ƙarshe da nake so in ƙara da shi shine wato kira ne ga ainihin musamman mabiya 'yan ƙasa, 'yan ƙasar Nijar ɗin da kuma nan Najeriya.
Na'am.
Da yawa za ka ga ina so mutane su fahimci gwamnati daban da mutanen ƙasa. Wani lokaci akan samu ra'ayin gwamnati ya bambanta da ra'ayin mutanen ƙasa, wanda yake amma rashin sani irin na mabiya ɗin sai ka samu in an tashi za a shiga ko za social media ne ko wani abu, sai ga 'yan ƙasar kawai ake zagi gaba ɗaya ma, 'yan Najeriya kaza ko kuma 'yan Najeriya sai an 'yan Nijar kaza. To wannan kuma bai dace ba. A sani akwai gwamnati akwai kuma 'yan ƙasa.
To madalla.
Ra'ayin gwamnati wani lokaci yakan sha bamban da ra'ayin 'yan ƙasa.
To madalla Ustaz, daga ƙarshe saboda lokaci, kafin ɗage wannan takunkumi an ba da kiyasin cewa 'yan kasuwa daga yankin arewacin Najeriya a kowane sati suna asarar kuɗin da ya kai kusan miliyan 10,000 a kowane sati saboda rashin zirga-zirgar kayayyaki da aka saba shiga da su ko a fito da su na kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasashen yammacin Afirka. Haka ma an ba da bayanin cewa daga Nijar da kuma Kwatano na jamhuriyar Benin nan ma tireloli kusan 1,000 suke shiga su fita a kowace rana, amma aka riƙa samun tsaiko saboda wannan takunkumi da aka ƙaƙaba. Da yake an janye, wani ci gaba kake hangen za a samu a yanzu kuma al'amura za su koma daidai kamar yadda aka saba a baya?
To babu shakka, insha Allahu tunda an ɗage wannan takunkumi, to bisa dukkan alamu al'amura za su koma kamar yadda wato aka faro su a baya insha Allahu. Kuma abin da ka faɗi ma Sadiq, lallai ni shaida ne. Sati 3 da suka wuce na tafi wata jiha mai maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar, kuma na samu dama har na tsallaka Nijar ɗin, kuma na ga abubuwa da ido na ba labari ba, wanda abun zai baka tausayi, ka ga dukiyoyi masu ɗimbin yawa na miliyoyin nerori suna nan a ajiye ko a tsaye ba sa ko motsawa. Wasu ma na tabbata ko da an ɗage takunkumin wallahi sun lalace. To amma duk da haka insha Allahu abubuwa za su gyaru kuma za su farfaɗo da izinin Allah. A ƙarshe ina jan hankalinmu kamar yadda kullum ake ta jan hankalin mu mabiya cewa wannan wata jarrabawa ce ta auka mana da mu arewacin Najeriya ɗin da kuma su jamhuriyar Nijar. To babu abin da zai kama na mafita illa komawa zuwa ga Allah da kuma haƙurin da muka yi. Yanzu kaga haƙurin ai yayi rana. Dan haka tun daga shi har an kawo lokacin da su da kansu suka ce sun ɗage wannan takunkumi, to ai kaga haƙurin da aka yi wato an zo ƙarshen sa da izinin Allah. Sannan kuma ina kira ga shugabanninmu musamman cewa kamar yadda alaƙar mu take da jamhuriyar Nijar, wallahi alaƙar Najeriya da Nijar alaƙa ce wadda ya kamata a zauna a ƙara duba ta, kuma a gane cewa duk yadda ake ganin kamar su sun dogara ne da wasu abubuwa da ake shiga musu daga Najeriya, to fa su ma suna da damar da za su iya wato yi mana ukuba. Ta yaya? Kamar da ɗan uwa ya faɗi, wallahi duk yadda muke ganin cewa muna taimaka musu ko da lantarki ko ana shigar da wasu kayayyaki na abinci da wasu abubuwa, su ma suna da matuƙar amfani gare mu. Ai duk abin da zaka ci da abin da zaka mora a rayuwarka bai fi rayuwarka ba gaba ɗaya. To in aka ce an shigo ta ainihin iyakarsu da abin da kuma mu zai rushe mana rayuwar tamu fa, to ina amfanin abinci ba rai.
Ta madalla, muna fatan Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Masu kallon da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawo kina a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko ina dace matakin ECOWAS na ɗagewa ƙasashen Nijar takunkumi. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakin namu Ustaz Ibrahim Duguri, wato wakilin malaman Bauchi kuma shugaban majalisar malamai na nan birnin tarayya Abuja, kazalika mamba na kwamiti ko tawaga ta musamman ta addinin malaman addinin musulunci waɗanda suka ruwa kai komowa tsakanin Nijar da Najeriya ko ECOWAS don a samu maslaha a baya.
Da kuma Ambassador Salihu Idris, mai shiri da nazari kan harkokin kasuwanci da cigaban al'umma. Muna godiya da lokacin ku da kasancewa tare da mu. Yanzu a madadin bakin namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar doniyar kawo muku shirin, sai ni da shida na gabatar, Sadiq Nuhu, yake muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.